Wanda ya taɓa yin test ya ce, "Malam, ka taimaka min, wallahi in ba aka bar da zan yi." Ka gona dole a kira shi a waya a ji me ya faru. Ba mu san me yasa yake so ya ridda ba. Talauci ne, talauci. In ka yi ridda sai ka yi arziki. Ban da tsiyarsa. Kuma musulunci ni kake wa? Tsakaninka da Allah kake yi. In ka yi ridda ma wataƙila sai talaucin ya ƙaru. Su waɗanda suka yi riddan duk masu arziki ne? Akwai wani addini da zai ce duk mabiyansa masu arziki ne? To, in ka ba addini dan Allah ko dan baka da wani abu, kai kai wa kanka asara. To shine mu'allafatu qulubu, waɗanda suna ciki amma an ga sun fara rauni na suna yunƙurin fita, ko kuma suna waje an ga akwai alamar idan aka tallafe su za su shigo. Shi wannan ya fara rauni a musuluncin yana ƙoƙarin fita, shi kuma wancan ya yi rauni a kafircin yana ƙoƙarin shigowa. To kaga kowanne wanda zai fita a tallafe shi don kai ya fita, wanda zai shigo a tallafo shi ya shigo. Wanda ke kan katanga ai ƙoƙari ya duro nan, kai ya dira can. To wannan bodar duk mu'allafat qulubun suna nan tsakanin nan da nan. Da kuma waɗanda ake tsoron sharrinsu, su kuma ba musulunta za su yi ba, amma an sallame su ana zaman lafiya da su. In aka bar su da talauci, to sai su shiga su ta sace-sace da bige-bige da ɗauke-ɗauke da kaza. To su ma sai a dinga ɗan yaga musu wani abu don a zauna lafiya da su. To su ma suna cin mu'allafatu qulubun. Ga su nan da yawa ne. Wa fir riqab, Allah baya son a ci gaba da bautar da mutane. Sai Allah ya ce na biyar, duk inda aka ga bawa a ɗauki kuɗin zakka a fanso shi. Allah baya son wani ya ce wani bawansa ne. Ka dinga bautar da mutane. Allah yana son ‘yanci. Abu na farko da Allah ya fara kafawa shine samawa kowa ‘yanci. Ya ce wa riqabi, duk wanda ake mukatab ne ko mudabbar ne ko kowane irin bawa ne, ya je samu mai gidansa ya ce, "Dan Allah ni ina son in samu ‘yanci." Ya ce, "To ban miliyan 5." Sai ya zo wajen zakka ya ce, "Mai gidana ya ce a kawo miliyan 5 zai ‘yanta ni." Sai a ɗauka a bashi, sai a bashi takarda an ‘yanta shi ya je ya bauta wa Allah. Allah yana son a ‘yantar da mutane da kuɗin zakka. Kashi na biyar.